Maje Sarkin Hadeja, ko kuma ce mai Hadeja. Distinguished Senator, mai girma distinguished senator, deputy gwamna a da, kuma a cikin addu'a ta cewa ni ba dan Hadeja ba ne kuma ba dan Jigawa ba ne, saboda haka zan iya yin katobarar da na ga dama. Gwamna a gobe, Barista Ibrahim Hassan Hadeja, wanda mun yi fiye da shekara 15 da sanin juna. Na yi farin cikin zuwa nan gurin, na kuma gode Allah Subhanahu wata'ala da ya bani iko yau ina ƙasar Hadeja saboda buɗe wannan jami'a. Ba ƙaramar gwagwarmaya muka sha ba akan buɗe wannan jami'ar. Hasali ma har zuwa Alhamis da ta wuce, wannan jami'ar, wannan cibiyar ba ta cikin tsarinmu ko kaɗan. To da muka zauna muka tunani, sai muka ga ana nema a yi sama da faɗi da ita kanta wurin. Ni ko ba Kano ne, in sama da faɗi ne to mu ne sarakan sama da faɗi. Kwanta shiru, sama da faɗi, rubda ciki, duk mun iya shi. Saboda haka ba za ta yiwu a ce muna da center a Jigawa a tsallake ta a batta ba. Kuma ga shi shau shawara kwana kusan 9 sun bar karagar. Saboda haka muka yi duk yadda za mu yi dai, muka cusa, muka ce dole sai an zo nan gurin. Yanzu ana can ana jiran mu, yanzu ana can ana jiran mu a Rimin Gado. Kuma kowa wanda ya san tarihin, ya san yadda taswirar Najeriya, ya san Rimin Gado inda take. Saboda haka yanzu za mu tafi Rimin Gado, amma kuce dole sai mun zo nan gurin saboda yana da muhimmanci. Ba wai maganar study center ne a Jigawa yake muhimmanci ba, mai martaba. Na tsaya a nan don in jinjinawa 'yan siyasar ƙasar Hausa, saboda a tsakaninsu sun fito da santoci na wannan jami'a guda 17. Babu wasu 'yan siyasa da suka jajirce akan fitar da ilimi kamar na 'yan ƙasar Hausa. A Kano a yanzu haka muna da santoci da 'yan siyasa suka gina guda 15, kuma ga guda ɗaya a nan ana yi. To sannan akwai abin da shi babban hadimi na watakila ba zai so in faɗa ba, saboda baja'idi ne, Fulatancin nasa ya masa yawa. Amma ina alfaharin faɗa cewa Alhaji Abdulrahman Abdullahi, mutumin Ringim, shi ma ya samo ana gina center a Ringim. To saboda haka bayan ta tarayya ta Dutse, akwai wata ta tarayya a Ringim, ga kuma wannan ta tarayya ce. Santocin da muke da su muna kasafta su rukuni-rukuni. Akwai center da jama'a ne suka zauna suka yi ta, muna kiranta community study center. Akwai center da gwamnati ce ta bayar, muna kiranta state center. Akwai kuma santocin da yake ba kuɗin mutane ba ne, amma 'yan siyasa ne suka fitar da constituency project ɗinsu suka yi. Wannan muna kiransu national study centers. Ta Hadeja National Study Center. Duk an yi jawabai. Saboda haka abin da zan ƙara a wannan shine Allah Ubangiji ya albarkaci wannan center. Wannan center an yi ta ba wai kaɗai don mutanen garin Hadeja ba, so muke har Nijar ma da take kusa da mu mutane su zo. Saboda a center mu ta Sokoto mun samu mutane daga Yamai suna tahowa, suna tahowa daga abun nan kusa, akwai gari kusa da Sokoto na Nijar, suna tahowa su ma daga nan gurin. Sai aka so muke mutane daga nan har Damagaram su dinga zuwa nan gurin, su ma suna karatu a wannan guri. Saboda haka ba wai Hadeja kadai aka yi wa ba, dan Hadeja ta zama cibiya ta duk karatun mutanen da za su zo su yi karatu a nan gurin. A ƙarshe abin da zan roƙa shine na farko kuma shi distinguished senator ya yi magana cewa za a yi kewaye gurin nan, sannan za a ba mu certificate of occupancy, wato takardar mallaka. Idan ba a ba mu wannan takarda ba, to fa center ta mutanen Hadeja ce. Amma idan aka ba mu wannan takarda, to center ta zama tamu, ta zama ta federal government.
Saboda haka muna roƙon a ba mu certificate of occupancy na wannan guri, sannan a kewaye. Sannan kowa ya riga ya san mahimmancin hanya. Muna roƙo a yi bada hanya gabjejiya mai lana luwai-luwai, wanda mutum ya zanturo a guje daga bakin titi sai tsammanin ma zarcewa zai. A kawo mana hannun gurin, saboda wani ma garab garab ɗin biyowa nan zai ce shi kai wannan karatun da Allah na haƙura. Barin ma mutumin da yake da wheelchair, saboda muna son mutanen da suke galabaitattu su ma su shigo gurin nan. Saboda haka idan aka yi musu titi, kuma titin lana, ba na local government ba, lana nan na local government mai ake shafa da ya tsakuwa haka shikenan, amma lana sosai wanda kan gani sai ka zamanin Nijar ma za ka zarce. Ai mana shi daga bakin titi har zuwa nan gurin, to an riga an kammala mana. A ƙarshe, na ji sunaye daban-daban da aka ba wannan jami'ar. A ce jami'ar Noun, da ya rasa yadda zai ma sai kawai ce jami'ar Noun. A dai haka mace ce ya karye. Wani kuma ya ce jami'ar karatu daga gida. To a yau zan gaya mutane sunanta da ta yadda za mu fahimce shi. Ita ce Jami'atul Maftuha fi Najeriya. Jami'atul Maftuha fi Najeriya, buɗaɗɗiyar jami'ar Najeriya. Shikenan, in ka ce buɗaɗɗiyar jami'ar Najeriya, ta riga ta yi. Ba wai sai ka ce jami'ar karatu daga gida ba. Ba gida kake karatun ba, wani a wajen sana'a yake karatun, wani a wajen soya kifinsa yake yi, wani a bakin rafi yake yi. To ina magana gida a nan gurin? Shi za muka ce learn at your place at your pace. Haka jami'ar buɗaɗɗen jami'ar Najeriya ita ce sunan wannan jami'a. Na yi murna ƙwarai da gaske da aka ce mata sun kai kaso 60, kaso 70 na ɗaliban da suke karatu a wannan masarauta. Kuma muna fatan wa'annan matan za su samu damar shigowa. Mai girma distinguished senator ya ce zai ba da kaso 75 na kuɗin da yara za su tara. Mai girma distinguished senator, ina roƙo a ba su kaso 100% maimakon 75. Alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode ƙwarai da gaske da wannan tarba da aka yi mana. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ɗaukaka wannan guri, Allah ya masa albarka. Mai martaba, Allah Ubangiji ya ja nisan kwana, Allah Ubangiji ya ƙara inganci da imani a masarauta. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.